Shugaban ƙasa ta yi martani ga gwamnonin da ke yin tawili kan kalaman cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba su kuɗin da bai gaza naira miliyan 570 ba don ragewa al'umma raɗaɗi da ayyukan more rayuwa. Tagwayen majalisun ƙasar nan sun yi wa tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo martani kan zargin su da yankawa kansu albashi da kuma karɓar kuɗaɗe daga ɓangaren shugaban ƙasa. Matakin da ya ayyana a matsayin babbar barazana ga tattalin arzikin ƙasar nan, musamman ma a wannan yanayi da rayuwa take ƙara tsanani. Batun sanya naira miliyan 5 a matsayin kuɗin fam ɗin takarar shugabancin ƙaramar hukuma da kuma naira miliyan 2 ga mai son yin takarar kansila a jihar Jigawa da hukumar zaɓe ta yi, ya hasala wasu daga cikin 'yan jam'iyyan hamayya da ke amsa sunansu. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Hamar Aminu Umar Shaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke bewa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Jawabai masu cin karo da juna na ci gaba da fitowa tsakanin mahukuntan gwamnatin tarayya da na wasu daga cikin gwamnoni biyu bayan adadin abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ambata cewa ya wa gwamnonin don rage wa mutane kunci da ayyukan more rayuwa. Idan za a iya tunawa dai, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ya baiwa gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 kuɗin da bai gaza naira miliyan 573 ba. Ikirarin da ake ɗaukarsa a matsayin tonon silili da ba kowa ya san da hakan ba face lokacin da shugaban ya faɗa. Sai dai bayan da ƙasa ta ɗauki ɗumi da kuma gunaguni, an jiyo wasu daga cikin gwamnoni na cewa akwai gyara cikin kalaman shugaban ƙasar dangane da wancan kuɗi da yake cewa ya basu. Guda daga cikin gwamnonin da ya yi wannan magana a baya bayan nan dai shine gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, wanda yake cewa wancan kuɗi da shugaban ƙasa ke cewa ya ba su ba da sunan gwamnatin tarayya ya je musu ba. Asali ma dai kuɗi ne da Bankin Duniya ya bayar. To sai dai a martanin da fadar shugaban ƙasa ta yi kan wannan batu ta bakin babban mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ajayi, ya ce maganar daga ina kuɗi yake ba shine abin kalla ba, face tasirinsa wajen aiwatar da manufar da ta sa aka bayar na bujiro da tsare-tsaren sauƙaƙawa rayuwar al'umma da ma aiwatar da ayyukan more rayuwa. Haka kuma bai gushe ba yana mai cewa tabbas wancan kuɗi kuɗi ne da Bankin Duniya ya bayar ta ƙarƙashin shirin nan na ingantawa da tallafawa rayuwar mutane sakamakon tasirin da cutar COVID-19 ta yi a kan tattalin arziki. Da dama cikin al'umma dai na zargin gwamnonin da rashin yin abin da ya kamata da wancan kuɗi, la'akari da yadda aka shiga cikin wani wadi marar daɗi sakamakon tsadar rayuwa ta sanadin hauhawar farashi saki ba ƙaidi, a gefe guda kuma ga ƙarancin abin hannu da baya zagayawa. Ana tsaka da wannan ne kuma sai wata sabuwar cacar baki ta ɓarke tsakanin tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo da 'yan majalisar dokoki kan zargin da tsohon shugaban yayi na cewa waɗancan 'yan doka da suke amsa sunan dattawa su 109 da kuma 'yan majalisar wakilai 360 da kansu suka ƙiyastawa kansu albashin da za a riƙa ba su, baya ga wani adadin kuɗi da fadar shugaban ƙasa ke ba su a matsayin hasafi, matakin da ya ƙara shigar da tattalin arzikin ƙasar nan cikin yanayi mara daɗi. Sai dai a martanin da tagwayen majalisun dokokin ƙasar nan suka yi kan wancan zargi, sun ce kalaman dattijon babu komai ciki illa soki burutsu marar hujja. Hasali ma dai zubin majalisun na 10 ba su taɓa yi ba kuma ba za su taɓa yin wani abu da zai haifar da naƙasu ga tattalin arziki da ma ci gaban ƙasar nan ba. Idan kuma akwai mai hujja kan wannan ƙalan sharri, to a gabatar musu da ita. To wannan kenan. Mudanan jihar Jigawa da batun zaɓen ƙananan hukumomin da za a gudanar a ranar 5 ga watan Oktobar wannan shekara ta 2024 fi kowane irin lamari ɗaukar hankali, musamman ma dai kuɗin fam ɗin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ta sanya ga kowane ɗan takara. Hukumar zaɓen da ta ce duk mai sanya tsaya takarar shugabancin karamar hukuma a kowace jam'iyya yake sai ya cike kuɗin da bai gaza naira miliyan 5 ba. Yayin da shi kuma mai son tsayawa takarar kansila a matakin mazaɓa zai cike kuɗin da bai gaza naira miliyan 2 ba lakadan babu je kaka dawo. A ƙananan hukumomi 27 da jihar Jigawa ke da su dai yana nufin ko da jam'iyya ɗaya ce za ta shiga wannan zaɓe ta kuma hana kowa face ɗan takara guda.
Hukumar zaɓen za ta haɗa kuɗin da bai gaza naira miliyan 135 ba a matsayin kuɗin fam ɗin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukuma. Yayin da su ma kansiloli a mazaɓu 287, ko da jam'iyya ɗaya ce kawai za ta shiga zaɓen ta kuma tsaida ɗan takara guda ɗaya a kowace mazaɓa. A nan ma dai hukumar zaɓen za ta kallama kan kuɗin da ya kai naira miliyan 574, wadda kaga a kakar zaɓen ƙananan hukumomi na wannan lokaci kaɗai za ta haɗa kuɗin da ya kai naira miliyan 709 a kasuwar hada-hadar sayan fom idan wata jam'iyyar bata saya ba, haka kuma a jam'iyyar APC ma idan an tsaida mutum ɗaiɗai kenan. A wani bincike da wannan teburi ya gabatar ya gano da yawa cikin waɗanda ke son gwada farin jininsu a cikin jam'iyya mai mulki da ma masu hamayya, da dama daga cikinsu sun fara tunanin haɗiye kwalamarsu, yayin da wasu kuma ke gunaguni game da nuna takaici kan wannan yankan ƙauna da suke zargin ana yunƙurin hana ɗan marar kwabo takara. Muddin dai ba wani ubangida mai ƙarfi kake da shi ba. Honorable Saleh ya taki gudanar cikin 'yan siyasar nan tun daga tushe a matsayinsa na tsohon shugaban karamar hukumar Kazaure, ya ce abin da suka daɗe suna faɗa kenan, babu maƙiyan samar da ci gaba ga talaka kamar gwamnoni, ga wanda ya sani ya sani.
Hukumar zaɓe ta Jigawa ta sa kuɗin fom miliyan 5 na chairman, miliyan 2 na kansuloli, domin duk jam'iyyar nan wake da wannan kuɗin. Kaga gaba ɗaya kenan, kaga suna shi shugaban ƙasa yana ƙoƙari ya fidda wannan matsala da ƙasar nan ta faɗa domin talakawa ya samu abincin da za su ci, su samu talauci ya fita. Su kuma gwamnonin suna taɗe shi. Saboda haka ga misali nan dai, sauran jam'iyyun ba su da wannan kuɗin da za su saya, shine da niyya suka yi saboda su suna da gwamnati. Saboda haka lallai sai dai su ɗora yaran su. To wannan hujja ce ina kira ga DSS wannan report ya kai ga shugaban ƙasa. Ni ma nan ɗan Najeriya ne, kuma dole sai mun sa hannun mu a ci gaban Najeriya. Muna gaya wa DSS, kuna jina, ku sanarwa da shugaban ƙasa ga misalin da muke ga mai gwamnati, matsala gashi nan ta faru a Jigawa, an sa kuɗin fom miliyan 5 na chairman, na kansula miliyan 2, yadda ba jam'iyyar da za ta iya shiga domin su ɗora yaran su. Saboda haka in zai sauri cikin watan nan ya ɗauke zaɓen local government daga wurin gwamnonin nan, ya ɗauke ba da veto power, a ɗauke zaɓen nan a mai da shi na INEC. Ko kuma talakawa kun gani dai a matsayin shi na gwamnan ku, a matsayin shi na wanda muka ba haƙƙinmu da rayuwarmu, ya rantse da Ƙur'ani zai mana abubuwa. Yanzu ga nan shi ban shugaban ƙasa na ƙoƙari mu samu sauƙi domin lokacin gama ɗin in kuka zaɓi shugaban da kuke so, ga kuɗi ya turo musu, talauci zai fita, yunwa za ta fita. To kun gani da yanzu ƙarar ga misali nan daga Jigawa kan cewa baya ƙaunar ku, so suke su ɗora yaransu, su suke da kuɗin, su suke da gwamnati, su ɗora yaransu su ci gaba da wandaƙa da fataka da kuɗaɗen mutane.
Honorable Saleh Hayataki tsohon shugaban karamar hukumar Kazaure kenan. Kuda ita ma jam'iyyar hamayya ta PDP jin irin wannan makudan kuɗaɗe da hukumar zaɓen ta sanya ne kan kuɗin fam ɗin takarar ya bata ƙwarin gwiwar kiran wani taron dukkanin masu ruwa da tsaki. Har ma a ƙarshen taron suka cimma matsayar yin tuntuɓa ga junansu, daga bisani kuma su tsaida matsayar shiga wancan zaɓe ko kuma dai su haƙura. Daga baya su fidda matsaya ta ƙarshe kan shiga wancan zaɓe. Kamar yadda shugaban jam'iyyar ta PDP Alhaji Ali Idris Diginsa ke mana ƙarin haske.
Mun tattauna abubuwan nan, mun ga a matakin shugabanni na sama mun dudduba, mun dudduba, kuma mun ba da umarni cewa a koma ƙasa a ci gaba da tuntuɓa. Wannan shine matsayinmu a yau, kuma za a ci gaba da tuntuɓa. In an kawo shawarwarin da ake ganin cewa sun yi daidai, to shine za mu ɗauka.
Yanzu a can mai na fahimce ka, yanzu ku yanke shawara na za ku shiga wannan takarar ko ba za ku
Ina maka magana, ai ba a yanke shawara, ai ba ta yanku ba in dai ba a je, tunda ana tuntuɓa. Su duba su gani da halin da ake ciki da irin yanayin da ake ciki. Mu dama kukan da muke magana shine kuɗin da aka sa wajen siyan fom na hukumar zaɓe ya yi yawa. Tunda ana so a shiga, to ya kamata a ce kuɗin nan an rage shi.
To sai da jam'iyyar hamayya ta PDP ke wannan tsokaci, ita kuwa jam'iyyar NNPP ta bakin shugaban matasan ta nashiyar Jigawa ta Tsakiya Garba Ibrahim Malamawa ya ce ga dukkanin alamu APC so take ta hana duk wani ɗan hamayya da ma waɗanda ke cikin jam'iyyar marar uwa a gindin murhu shiga wancan zaɓe ba.
Gwamnati ta yi nisan tunaninta da lissafinta na cewar ba ta so ta bar madafan iko ko madafan iko su bar hannunta, sun fitar da alƙalman da za a sai fama-famai na takarar kansaloli da ciyamomi. Yau a ce a jihar Jigawa fam na ɗan takarar ciyaman za a sai da shi naira miliyan 5. Fam na ɗan takarar kansala za a sai da shi naira miliyan 2. Wannan abun an wa mutane kora da hali ne kar su iya sayan fam, gwamnati ta kakaba irin mutanen da suke so su zo su jagoranci mutane.
Ko dai
Wanda na yi Imani ko ɗan APC da yake cikin APC, in dai ba mai uwa a gindin murhu ba, ba zai iya zara naira miliyan 5 ya je ya ce zai so fam na takara dan a je a primary election da shi ba. Ko ɗan jam'iyyar APC ba zai iya sa naira miliyan 2 ya sai fam ɗin takarar kansala ya je ya ce za a yi primary da shi ba.
Karfa a ce su malama sun kare ne fa.
Ba wai karaya muka yi ba, talakan muke daɗa gayawa mutanen nan so suke su mulkin kama karya, so suke su mai da mulkin siyasa mulkin soja, so suke su amfani da wannan damar su taka su karya, ko kana so ko baka so, cin tafasa ya zama dole a gurin talaka. Yau a ce mutanen nan ƙarfi da yaji suke so su zo su mulki mutane, a ce kansala kaɗai sai an sa naira miliyan 2. To ina ba mu shawara mu 'yan mazaɓu 287, kada wannan abun da suka ya ba mu tsoro, mu fito duk yadda zami mu nemi mutane masu nagarta, mu tabbatar cewar wannan fam sun saya, kuma mun tsaya mun kasa mun tsare mun tabbatar da wannan gwamnatin da ba ta jin kukan talaka an yi ƙoƙarin da za a ce an canza ta daga matakin mazaɓa, an yi ƙoƙarin da za a ce local government 27 an kaɗe hannunsu.
Shugaban matasan jam'iyyar NNPP na shiyar Jigawa ta tsakiya, Garba Ibrahim Malamawa kenan. Daga ɓangaren jam'iyyar APC kuwa mun jiyo shugabanta na jiha, Honorable Aminu Sani Gumel mai lakabin Kiskis ne, yana cewa duk da hukumar zaɓe ce ta sanya kuɗin wannan fam ba wai su ba, yana da yaƙinin ba magana ce ta mugun nufi ba, illa ma son tsabtace harkar wadda gata ne ga dukkanin jam'iyyu.
To ina ga sun sa kuɗi ne domin ya zama cewar duk mai buƙata ta gaske shi ne zai sa kuɗin sai wani fom ɗin. Domin makamanta wadda shekarun baya an yi wani abubuwa an sa kuɗaɗe kaɗan wanda ya jawo rigingimu a jam'iyyu da yawa, saboda kowa zai iya sayan fom ɗin nan, kuma an baka ba shi dama ba an yi laifi, kowa zuwa firamare kuma a samu rabuwar kai a jam'iyyar. Ina ga za a samu ragowar masu sayan fom ɗin da yawa, saboda wanda zake da hali kuma yake ganin cewar zai iya zariya ya saya, to ya tabbatar da lallai ita zaɓe zai iya wa mutane abin da yake so, abin da ake so sai mu musu. Domin an sha sa wannan abubuwa kuɗi kaɗan ya zama cewa an samu matsalar da rabuwar kai a cikin jam'iyyu kala-kala. Kowa zai iya saya, ta kuma kowa dole ka bashi dama a matsayin jam'iyya, kuma a zo a yi firamare, kuma daga firamare ake samun rabuwar kai.
Alhaji Aminu Sani Gumel mai lakabin Kiskis, shugaban jam'iyyar APC jihar Jigawa kenan. Ko da a zaɓen 2023 ma dai, idan za a iya tunawa, jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin tsohon shugabanta Adamu Abdullahi ya sanya naira miliyan 50 ne ga duk mai son tsayawa takarar gwamna, yayin da mai son takarar shugaban ƙasa kuma naira miliyan 100 suka cike. Al'amarin da masana harkokin siyasa irin su Dr. Abubakar Yahaya na jami'ar tarayya da ke Dutse ke cewa irin wannan ɗabi'a ta tsulawa fom kuɗi ba ta taimakon dimokuraɗiyya da komai illa ci baya, tare da kimsawa 'yan siyasa tunanin neman kuɗi ko ta halin ƙaƙa.
Kuma baya ne ga tsari na siyasa, tunda ita dama siyasa ko demokaradiyya an gina ta ne akan cewa a bawa kowa dama a ya wakilci al'ummar da suke ganin ya cancanta ya wakilce su. So idan aka ce kuɗaɗen suna yin sama sosai, zai kasance mutane wanda suke da ƙaramin ƙarfi ko ba su da iyayen gida da za su iya siya musu ba za su samu damar tsayawa takara ba. Kuma wannan zai kawo koma baya, inda za a samu mutane wanda za su zo su wanda suke da kuɗaɗe ko wanda suke da iyayen gida za su kasance sun riƙe madafun iko, kuma ba lalle su saurari al'umma ba a duka abubuwan da zai taso musu. Hakikanin gaskiya, akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin wanda suka yi amfani da kuɗi wajen buga fasta ko wajen tsadar kuɗin siyan fom da sauransu suka samu madafun iko, da kuma irin ayyukan da za su yi ko kuma waiwaye da za su yi wa al'umma a kan bukatunsu. Sai yasa dama aka ce wannan abin da kusan siyasar Najeriya yanzu ta karkata a kai ba abu ne mai ɗorewa ba, kuma ba zai kawo ci gaban demokaradiyya ba, tunda za a samu shugabanni wanda za su fara tunanin su mai da kuɗaɗen da suka kashe, ko kuma suna ganin al'umma a matsayin kan cewa ciniki ne da suka yi suka samu madafun iko.
Dr. Abubakar Yahaya na jami'ar tarayya da ke Dutse kenan. Yanzu kuwa sai yankin karamar hukumar Kazaure, inda masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC suka gudanar da wani taron tattaunawa da juna don ɗinke barakar siyasar gida-gida da sauran batutuwa a matsayin neman haɗin kai da ake da shi yanzu. A yayin wancan taro da ya gudana a ranar Lahadi da ta gabata nema kwamishinan muhalli na jihar Jigawa Dr. Nura Ibrahim Magajin Baban Kazaure ya yi mana ƙarin hasken dalilan wancan taro, musamman ma dai abin da ya biyo bayan zanga-zangar nan ta tsadar rayuwa.
'Yar tarzoma da wasu ɓata gari suka yi a jihar Jigawa, har kuma aka samu ɓata kayan gwamnati.
Har da ƙone-ƙonen gidajen wasu mutane. To wannan muna jajantawa mai girma gwamna irin wannan abin da ya faru, kuma muna addu'a kada Allah Ubangiji ya sake maimaita mana irin wannan abin. Haka kuma muna jajantawa mai martaba Sarkin Kazaure bisa shi ma wannan abubuwan da suka faru, musamman a masarautar mu ta Kazaure, wanda mu a jihar Jigawa da kuma masarautar Kazaure mu taɓa ganin irin wannan abin ba. Sannan kuma mu kanmu yanzu mun duba, mun yi wa kanmu karatun ta natsu, wace irin gudunmawa za mu iya bayarwa domin daƙile faruwar irin wannan abin a gaba, inda insha Allahu mu ma za mu fito da wasu hanyoyi da za mu ga mun tabbata wajen zama ne a da matasanmu, a nema musu ayyukan yi ne da sauran abubuwa da dama da za mu tabbatar cewa an daƙile irin wannan matsalar da aka samu a gaba. Duba da cewa mai girma gwamna yana yin abin da ba wani gwamna da yake faɗin Najeriya yake. To amma alhamdulillah, ka san an ce dambu ne in yi yawa baya jin mai. Da wannan nake kira ga matasanmu su kula su lura da taimakon da ake samu ta wajen ɓangaren mai girma gwamna, musamman wannan wato hukuma ta matasa da kula da sana'ansu. So ya kamata wannan ma a gode mai girma gwamna, so ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ba. Sannan kuma muna jaddada goyon bayanmu wannan taro, muna sake jaddada goyon bayanmu ga jagorancin Malam Umar Alhaji Namadi a matsayinsa na gwamnan jihar Jigawa kuma matsayinsa na jagora na APC. Kamar yadda mai girma gwamna yake faɗa, mun sake tara mutane mun faɗa musu babu wani maganar siyasar gida-gida. Ai kaga kowa ya amince.
Kwamishinan muhalli na jihar Jigawa Dr. Nura Ibrahim kenan. Daga karamar hukumar Birnin Kudu kuwa, Ali Usama ne ke yi wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi hannunka mai sanda kan kujerar da ya bayar a faɗin karamar hukumar su, wanda ya yi korafin cewa ba sa iya kashe wuta komai kankantar ta, kamar dai da za ku je inda ya dosa.
Ba yadda za a ce dan APC bai da lafiya zai ci 20,000 ko 10,000, babu ƙofar gidan wanda zai je ya masa maganin wannan abin. Kuma na son tabbatar da mai girma gwamna, tun da ya kan kujerar sakataren gwamnati zuwa kujerun da kai duka ba sa amfana da yan Birnin Kudu komai. Sannan kana da calan a gefe, yan ɓoye da ba sa cikin gari suna ganin kujerun nan ka ɗebe su ka kasa cikin garin Birnin Kudu. Mu kuma yan Birnin Kudu muna da garanti wayannan kujerun ba su da amfanin komai a gurin mu. Saboda haka nake son sanar da mai girma gwamna, maimakon su tara butulci da daraja taka guri ɗaya, wayannan mutanen za su baka matsala matuƙar idan lokacin zaɓe ya zo.
Wani zai ce Ali Usama me ya gamansa da batun da ya shafi jam'iyyar APC da har ma yake ƙoƙarin fito da matsalar da jam'iyyar shi yake zargin tana fuskanta a ƙaramar hukumarsa?
Dan takarar gwamna daga Birnin Kudu yake, amma mai girma gwamna Dan Modi sai da ya samu ƙuri'a sama da 30,000. Yanzu kama kaman da aka yi a Birnin Kudu, akasari duk waɗanda suka zaɓi Dan Modi su aka kama. Idan a ce akwai wakili na gari a cikin wannan jam'iyya ta APC, ai da ya yi magana akan wayannan mutanen. Sannan kuma ba Birnin Kudu suke wakilta ba, kansu suke wakilta. Mu ko ba za mu yadda za Dan Modi kasa a ida ba, duk wani abu da zai kawo ci gaba a Birnin Kudu ya kawo don ya kawai yawan kujerun da ya bayar. Sai dai matsala kawai mutanen Birnin Kudu ba sa amfana wayannan kujerun kuɗin.
A irin wannan gaba ne shi ma ƙaramin Jahun ke jaddada matsayarsa ta tabbatarwa da gwamna rukunin wasu mutane da ya ce suna yi wa gwamnatinsa zagon ƙasa. Duk da ya ce ya ji yara ƙanana na neman yi masa kutse, al'amarin da ya ce a kulɗin waɗancan yara.
Na ji wani yaro an turo shi ya zo yana magana Ƙaramin Jahun, Ƙaramin Jahun. To ina so in gaya ma Malam Dogo, Alhaji Ƙaramin Jahun bai kasa da kai ba, ka sa hannu ka ɗauka. To Alhaji Ƙaramin Jahun ba kai ba, mai gidanka ma tsaka uwar munafurci bai ishe ni rigima ba, sai dai babban mai gidanku mai wayo wanda ya cuci al'umma kuma ke faɗa da shi shine abokin rigima ta a Jigawa. Saboda haka ina so in gaya ma ka janye kalamanka ko kuma ka daina taɓa wani layi. In kuma ka ƙi, to zan toshe hanci na na kunna kai na fage, na je na tafi cikiya, na tafi lalube, na gano me ya fafari yaron nan daga Kano ya koma arewa.
Amma baka jin cewa watakila hamayya a siyasa ba laifi ba ne, kuma tunda ka taba su watakila shi yasa suka
Ai ba laifi ba ne, su ba manya a cikin su, sai a ɗauko yaro dan mitsitsi dan ficici a kawo min shi daidai da ni. To mai girma gwamna, ina so in gaya ma ina nan akan matsayina. Wayannan mutanen so suke su caje ka, domin muna da cikakken labari ingantacce da aka gano wannan mutumin a gidan Dogo Mai Bille a Abuja suna mitin. Kaga ya raba kafa, yana nan yana nan, tunda nan suna nema su kashe gurin, idan ya rushe sai su koma can, dama tare suke, suna sa su a ciki. Idan takara ta zo za a raba mukami a ba su su baya.
Kar sani ko watakila zaman da aka yi ko na ciyar da jihar Jigawa
Ba wani zumunci ko ciyar da Jigawa ba gaba, buƙatar kai ce. Mun sani yadda aka yi wayo aka caje mu, mu kuma muka duba muka ga an mana wayo, an ci amanar mu, an zalunce mu. Mutanen da ba su san amana ba, ba su san gaskiya ba, in ka zo da amana ma kai kamar ma gunda ka ajiye amana ma ba za ka samu gurin ba.
Ƙaramin Jahun na jam'iyyar APC kenan.
Daga jam'iyyar PDP, Ali Sarkin Yaƙi na garin Kawo da ke anguwar Ya a ƙaramar hukumar Birnin Kudu ne ke cewa lokaci yayi da wakilan da suka zaɓa za su daina ɓuya su riƙa shiga cikin mutane, ko dai a toshe wata ɓarakar tunda gaɓar buƙata ake tunkara.
Ku riga zuwa mazaɓinmu kuna gana da mutanenmu na mazaɓu, kuna zama da su, domin ana samun kurakurai a mazaɓinmu na mutanenmu na jam'iyyar PDP, domin ana samun matsala. Mu kuma jam'iyyar PDP har gobe muna tare da ita. Yana da kyau ku riga ganawa da su, kamar yadda Dan Maliki, mai girma Dan Maliki, ko da rashi aka ko dai gaisuwa, baya sati 2 zuwa sati 3 zai shiga mazaɓu ije igana da mutanensa na jam'iyyar PDP. To yanzu jam'iyyar PDP ta riga ta ɗinke ko ina. Yana da kyau idan kuna zuwa kuna gana, su ma 'yan jam'iyyar za su riga jin daɗi, tunda akwai waɗanda ba su san ku ba. Yanzu kamar Zanna, ai akwai wanda bai san Zanna ba 'yan jam'iyyar PDP. Matasan nan yawanci mu muke ba su labarin sa, to amma ba su san shi ba. To amma yana da kyau in riga zuwa maza 'yan jam'iyya suna ganin sa, su ma za su riga jin daɗi. Mu ma da muke tare da mutanen za mu riga jin daɗi sosai. Kuma kaga ba za mu riga ba su labari ba, domin ga zaɓe yana tuhowa na ƙananan hukumomi na ciyaman da kamsala. Idan suna zuwa suna gyarawa, su ma in zaɓen ya zo za mu fi jin daɗi yadda za mu zaɓe mu ci kowanne akwatuna, mu kuma ci kujerar ciyaman, mu ci kujerar dan mu ci kujerar kamsala. Yana da kyau kamar yadda muka yi wannan zaɓen nan na wancan da ya wuce, kaga mun sha wuya a gun jam'iyyar. Ga dai yan jam'iyyar APC suna shan wuya fa, kowanne da ka sani ba wai daɗi yake ji ba a jam'iyyar APC, amma saboda yana san ta zai fito i zaɓi jam'iyyar APC. Yana da kyau yan jam'iyyar PDP ku zo ku riƙe mu sosai, ku jiƙa mana hantar mu.
Ali Sarkin Yaƙi Kawo daga mazaɓar unguwar Ya a jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. Yanzu kuwa sai yankin ƙaramar hukumar Miga don ɗauko kalaman Musa Fijo ɗan Gyatin, wadda ke yaba wa wakilin kana shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa Honorable Haruna Aliyu ɗan Gyatin da kuma jagoran gwamnatin wannan jiha.
Mu 'yan Miga Local Government sai dai godiya, saboda ba mu taɓa yin gwamna wanda yake gina al'umma irin mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi Kadimin Islam ba.
Karfa a ce kun manta baya da gaggawa haka.
A'a, ai ba wai baya muka manta ba. Shi wanne duk mutum in dai dan halal ne ya san halacci, ya san wanne ya mar. In mutum bai ma ba zaka faɗa bai ma ba, amma Maliya wallahi ba abin da zamu ce
Wai me aka yi muku ne da kake ta wannan yaban haka?
Eh, Maliya, mu abubuwan da ya mana, mu kansa ba mu isa mu lissafa abubuwan da ya mana ba, saboda sakamakon alkhairinsa wallahi ko ina ne, ba ma iya Miga Local Government ba, all Jigawa wallahi ba wanda bai san kayar dan dutse ba, kuma ba wanda bai san alkhairinsa ba da yi da mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi.
Wai mutanen sun gamsu da irin wani abubuwan da kake lissafi har ake ta gunaguni da fitowa ɗaukar wani mataki na daban?
Eh, ai ko ba su gamsu ba, mu mun gamsu, tunda mu ne muka yi shi. Mu kaga yanzu a misali mu ba mu kaga a misali wannan zanga-zanga da aka yi ma mu ba mu ba ita, saboda sakamakon to me zami zanga-zanga ai wa annaba a yau su ne za su yi zanga-zanga. To duk mutumin da ya san halacci ya san mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi wallahi tallahi ya yi wa mutane alkhairi.
Ko Amiga ba ku da wani korafi kenan kake so ka faɗa mutane?
Mu wallahi ba mu da wani korafi. Korafin mu yanzu ka duba ha gani yanzu mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi, yanzu akwai mutane 52 wanda suka dawo wannan tafiyar ta APC, wanda suka ga eh lalle wannan tafiya alkhairi ne a cikin ta.
Ina suka dawo?
PDP suka dawo APC saboda sun ga eh lalle wannan APC tana yin iya bakin kokarinta.
Karfa a ce kiran lamba ne, ba haka zancen yake ba.
A'a, ba kiran lamba bane, saboda wallahi har yanzu ba a yi gwamnan da yake gina al'umma irin mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi ba. Sai mu yanzu alƙawarin da suka ɗauka a shekara 4 da za su cika mana, wallahi a shekara 1 sun gama shi. Mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi da mai girma Kayar Dan Dutse dan waliyin Allah, mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi, wallahi ka riƙe kayar da iya san ka tsakani da Allah, saboda iya kula da al'ummansa.
Musa Fijo ɗan Gyatin daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Miga kenan. Har yanzu dai muna wannan layi na godiya, inda muka jiyo Musu Bahu Jamilu ɗan Taura na yi kan waɗansu mutane da ya ce suna bada gudunmawa da ta kamata da kuma yunƙurin fitar da nagartattun shugabanni.
A madadin talakawan jihar Jigawa, a madadin mai girma gwamna rankata kaf da jam'iyyar APC akan ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Jigawa. Dalili ko shine godiya ta farko za mu fare ga PS na ma'aikatar gona na ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Jigawa da kuma kwamishina na ma'aikatar ƙananan Hukumomi na jihar Jigawa da mai bawa gwamna shawara akan harkar ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Jigawa, domin yanayin da aka taimaki al'umma duk da wannan jarrabawa da Allah ya mana ta waƙiya da ake ciki, mun ga yadda kuke ƙoƙari da tiritiri, kuma in Allah ya da mun tabbatar da shawarwari da biyayya ga mai girma gwamna za ta sa wajen fitar da shamomi na ƙananan hukumomi, za a fitar da 'yan siyasa kamar ku wanda suke taimakon al'umma.
Ina sauran ma'aikatu? An ji kawai ka tsaya ma'aikatar ƙananan hukumomi.
Alhaji, in kai haƙuri kwanan zaka ji ni a ma'aikatar ruwa, a ma'aikatar ilimi, a ma'aikatar ayyuka, a ma'aikatar gona. Mun taho da abin da akwai wanda in ka je zubin takin makawa suke, akwai wanda mai girma gwamna naɗa kana zubin takin makawa kuma kana al'umma kallon hadirin kaji, domin an taimake kuma an baka mukami.
Amma ana cewa kuna sukan wasu fa.
Lokacin da aka naɗa ka mukami ni na sani kuma al'umma sun sani ba haka kake ba. Amma a magana ta gaskiya shine mun ɗauki wannan ma'aikatar ta ƙananan hukumomi saboda mun ga PS ɗinta, mun ga kwamishinan ta, mun ga ma'aikatan ta nan katakaf yanda suke tarere al'umma kuma a taimaki al'umma. Saboda haka zaka je mu a sauran wayannan ma'aikatan ma da muka faɗa, inda kuma aka ji mun ki faɗar wannan kwamishinan, to walau yana wa al'umma kallon hadirin kaji ko kuma yana wa mai girma gwamna.
Ko kuma dai ma'aikatar ƙananan hukumomi ka fi samu a wajenta.
Ni sojan baka ne da nake tsakanin talakawa da gwamnatin jihar Jigawa. In an yi daidai mu fito mu ce an yi daidai, inda aka gaza, domin muryar mu muryar gwamnatin jihar Jigawa ce, muryar mai girma gwamnati ita ce aiwa talakawan jihar Jigawa adalci.
Musbahu Jamilu ɗan taura kenan. Mansur Muhammad Gadadi ne yake yi wa gwamna Malam Umar Namadi godiya kan wasu naɗe-naɗe da ya ce ya yi a baya-bayan nan. Har ma ya roƙi gwamnan da ya baiwa waɗancan sabbin mukamai. Har ma ya miƙa saƙon jaje ga gwamnan a madadin guda daga cikin sabbin mataimaka na musamman da gwamnan ya naɗa.
A madadin yadda ya ba da mukamai, misali a cikin mukaman kamar yadda ya bawa Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa daga karamar hukumar Birnin Kudu, duba da yadda al'umma suke ta cocirundo suke zuwa, wayarsa kullum a buɗe take, ganin cewar sun je sun taya shi murna. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, duba da yadda ya ajiye ƙwarya a muhallinta, domin wannan mukami da ka bayar a gare shi dama mukami ne wanda muke tunani kuma mun tabbatar da cewar a matsayinka na dan halak, duk abin da aka yi ma na halacci kana ƙoƙarin sai ka kara ma halak da halaccinta. A madadin Alhaji Ibrahim Mangu, gwamnan matasa, ya ce a jajantawa mai girma gwamnan jihar Jigawa bisa ibtila'i da ya faru a jihar Jigawa na wannan zanga-zanga da aka yi, tabbas bai ji daɗi ba, kuma yana ƙara jajantawa mai girma gwamnan jihar Jigawa asara da aka yi. Ya ce a faɗawa al'ummar jihar Jigawa Allah ya musu da mafificin alkhairinta. Sannan a madadin Alhaji Ibrahim Mangu ya ce a ƙara jajintawa al'ummar jihar Jigawa bisa ibtila'in ambaliyar ruwa da yake shafar jihar Jigawa ta wasu ɓangararrukan. Wannan ma abun a jajantawa al'ummar jihar Jigawa ne.
Wasu na magana cewar kun nemi mukami an bayar, yanzu gani a ƙasa za a rage kina.
So ai shi yasa muke magana da mai girma gwamnan jihar Jigawa, muna da ƙalubale a gaban mu a jam'iyyar APC. Kuma mai girma gwamnan jihar Jigawa, kamar yadda ka ɗauko mutanen da kake tunanin cewar sun taimake ka, to tabbas suna buƙatar ka taimake su, domin da taimakon ka ne kuma za a kai ga inda ake so.
Ya ba su dama kenan.
Ya ba su dama, ka ba su kayan aiki su shiga birni da sako, domin da karan kansu suke yi da na aljihunsu suke yi. Kuma yanzu nauyi ya ƙaru a gare su, mai girma gwamnan jihar Jigawa, domin yanzu mutane musamman waɗanda ba su san menene gwamnati ba suna ganin cewar to fa ya samu abu kaza. So yanzu ne abin da da yana yi dan Allah ko yana yi dan zaman tare, yanzu kuma gani za a yi ya zamanto dole.
Mansur Muhammad Gadadin daga jam'iyyar APC kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sinidi na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.